A ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya, uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci.
Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda yana shiga cikin kowane kabila, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalolin da suna faruwa a tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jale da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Kuma kamar yadda kun sani, shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne da ke kokarin ganin an dawo da sanin al'adunmu tun daga farko har zuwa yanzu, wanda kowane Durba ni Abdullahi Baba Yusuf dan Inyamuri Hausawa ni ne na jagorantar shirin. To, kamar yadda kun sani, a kowane Durba din akwai abokiyar aiki wanda muna gudanar da wannan shirin tare da ita, Asita, ko ka ce Esther Liman Biya. Amma duk da cewa har yanzu ana ci gaba da gudanar da bukukuna na bikin Christmas, to Asita ta yi buruguru inda ta je an ci nama ya yi berekete, ko ya ana ciki oho. To akwai dalibi wanda yana sani, wanda yana neman masani makaman aiki a nan DITV Alheri Radio, wanda da ita ne zai mu gabatar da shirin a yau, amma ba zai faɗa sunanta ba, bari ku ji cikakken sunan. Ya sunanka?
Sunana Hauwa'u Ya'u Ɗankalla.
Sunanka Hawa'u Ya'u, Hawa'u. Hawa'u Ya'u ko? Hawa'u Ya'u Dankala. Dankala kalo kalo haka da ana kolo koko?
A'a. Family name ne.
Oh, suna zuriya kenan.
Eh.
Zuriya ne ana ce ko jalala, zuriya kenan ko?
Eh.
Kin sani ma na kokari wuri ji Hausa fa. So, Hawa'u Dankala, na san baka taba shiga cikin wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam.
Wannan ne na farko.
Wannan ne na farko. To, bari mu maka, duk da kai dan gida ne, ba zai mu ce maka barka da zuwa ba, ko? Mutum gida ana ce mishi barka da zuwa?
Ana cewa mana.
A dole?
Eh mana.
Sai ce maka barka da zuwa.
Za a ce barka da zuwa tunda ba nan nike kwana ba.
A'a.
Na zo kenan.
Hawa'u. Ba barka da zuwa, sai ka ce ba na gida ka barka da zuwa.
Eh mana.
Kai ma baka ji Hausa ba. Kai wani yare ne?
Hausa.
A'a, bai yarda ba. Wannan ƙwaya ido naka na Fulani ne. Wannan ƙwaya ido naka na filifili ne, Hawa'u.
To, amma dai Hausan dai nike yi.
Hausan dai kana yi. To, amma a nan noyi Fulfulde ko a nan noyi Hausajo?
Hausajo.
To, masu kallo da saurare, kun ji sunan bakuwar namu na yau, Hawa'u wanda ya Kala, ko?
Ɗan Kalla.
Da, okay, baban, na doka Hawa'u yaron Kala.
Ɗan Kalla.
Dan Kalla. Kin san akwai wani da na sani ana ce mishi Kala. To, shi yaron Kala din ne kenan?
Shi da kanshi ne Ɗan Kalla.
Kai Hawa'u baka ji Hausa fa. Idan aka ce da a kalmar Hausawa, me ana nufi?
Ɗa. Yaro.
Ehe. To kuma aka hada shi da Kala din. Yaro.
Shi ne ɗan kuma shi ne yaron gaba ɗaya duka.
Ka hada gaba ɗaya.
Eh, shi ne ɗan kuma shi ne mutumin. Kawai suna ne.
Kuluwa kenan.
Zai iya yiwuwa ana ce maka ɗan nan, kuma kai ba wai yaro.
Da farin gemu na wannan sai a ce mun dan nan.
Zai iya yiwuwa.
Waye ne zai kalle ni ya ce mun dan nan?
Wanda ka taso a gaban su. Za su iya.
Sai dai su ce baban wane, amma ba a ce dan nan ba.
Eh, to, wanda suke gaban ka za su iya su ce ma ɗan nan.
In ji we, kai da farin gemu ka ce ma dan nan.
Eh mana, ai baka tsufa a wajen wanda suka girme ka. Kana tsufa ne a wajen wanda suka ganka da girma. Da girman ka. Amma wanda suka girme ka dama a yaro suke kallon ka kullum.
Allah sarki. Hey, baki abun magana. To Hawa'u, an gudanar da wato biki ko in ce bukukuna na Christmas a ranar 25 da ranar Lahadi kenan ko?
Eh.
Wanda an yi jalala, an je wurare barkatai. Bari in ji, kai ina da ina ka je ka kai jalala din?
A ban je ko ina ba, na dai taya su farin ciki ne a gidanmu.
Amma kai baka zuwa jalala?
A'a, ban je ba.
Hai, Hawwa'u Dankala. Wato kina saboda kar in ce naman da an baka ka dan san mun, shine ka yi ƙoƙari ka waske tun daga farko.
To, tunda ai baka aka yi, a lokacin zaka cinye. Abin da aka baka ba da yawa ba ne.
Abu da aka baka ba da yawa ba.
Lokaci ɗaya zaka cinye
shi. Shi yasa akwai wani ogana ana ce mai Aliyu Makama. Wallahi in kin gan shi zai tafi yawon Christmas, wani riga na sa fa, na aljihu ne, na aljihu ne. Idan an bashi nama sai ya sa foot, in an bashi nama sai ya sa foot. Gaba ɗaya zai ka gan aljihun ya haka, zai ka ɗauka kyamara ne, amma tarin nama ne.
Bai san maka ba ke.
Oga Aliyu, hey, Allah na gode. To, ba zan ce bai samu ba, amma dai na ga har boot din mashin, har boot din mashin nashi, in gaya maka nama ne. Ai kin ga abun tabarkalla ai ko?
Gaskiya.
To, kin san a kowane lokaci, bikin Christmas da bikin sabon shekara, New Year, wato kamar yan biyu ne. Bayan an gama bikin Christmas,
bayan sati ɗaya sai a yi na sabuwar shekara.
Bayan sati ɗaya sai a yi na sabuwar shekara. Haka ne? To yanzu an yi shekara na 2022. That's 2022. In ji Bature kenan. 2000 ba tamanin ba, tun ana 2010. Tun ana 1989, sai 1897, sai alif, gashi yanzu an kai shekara ne 2022, kuma gashi yana nema ya kai ƙarshe.
Ya ma kai
ƙarshe. Sai dai, wato a kowane lokaci, bari dai kafin mu je mu shiga cikin wannan ɓangare din, bari mu ji ta ɓangaren ka. Zaman da ka yi a gidan nan tun daga lokacin ka zo, ya ka gan yadda ana gudanar da wannan shiri na Najeriya da Harshe Dambam? Bari mu je wancan maulidi din a gefe ko Muhammadu. Ala bari shi daga baya bayan mun tattauna sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ya kina ganin yadda muna gabatar da shirin Najeriya da Harshe Dambam?
Yadda ana gabatar da shirin bisa tsari gaskiya. Kuma ana ƙoƙarin a kawo zaman lafiya a duka yarurruka kenan da ke cikin Najeriya. So gaskiya abin yana burge mutane da yawa, ba ma 'yan nan kaɗai ba gaskiya. Yana burge mutane da yawa. Kuma sannan shi wannan shiri ana yin shi ne domin a haɗa kan mutanen Najeriya gaba ɗaya. Duk wanda ya zamana yana jin shirin sosai, to shirin zai ƙayatar da shi kuma sannan zai burge shi sosai.
To, ba ka faɗi ɗaya ɓangaren muhimmancin al'adu ba. A matsayin ka ne, duk da kin ce ke Hausawa ne, yayin da ka faɗa Dankala. To, bari in ji ta ɓangaren ki, wani al'adu ne ya fi birge ki na kabilan ku Hausa Fulani? Abun da zai ka ce kenan. Amma dai bari mu ji, tun da kin sai a Hausawa din, watakila Filancin wala Fulfulde. Wani al'adu ne ya fi birge ka ne kabilan Hausawa?
Al'adan Bahaushe al'ada ne mai kyau gaskiya.
Ba na so, ba wai duka ba. Ka faɗa mun al'ada ɗaya da yana burge ka a cikin al'adun Hausawa. Ka tara al'adun gaba ɗaya, ka ɗauko guda ɗaya wanda kai kana son irin wannan al'adan a cikin kabilan Hausawa. Ko dai kai ma iri ba sai al'adu ba ne? Ko ba sai al'adu ba ne? Ba ki san al'adunku ba?
A'a, na sani.
Faɗa mun guda ɗaya wanda yana burge ka, Dankala.
To, abin da yake burge ni shine
a cikin al'adun Hausawa, ki ɗauka ɗaya wanda yana burge ki.
Yanayin zamantakewan Malam Bahaushe gaskiya yana burge ni.
Zamantakewa al'ada ne?
Eh to, al'ada ne mana, tunda kowa da tsarin zaman shi da yake yi na rayuwa. Wannan yaren ya bambanta da yanda suke gudanar da rayuwansu da maƙotansu.
Ok, har da maƙotansu?
Eh, gaskiya.
Ok, Allah sarki. A'a, Hawwa'u Dankala kenan. To, wannan haka yake. Masu kallo da saurare, idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin naka ko akwatin rediyonka, kina tare da shirin Najeriya da Harshe Dambam, shirin da ke ƙoƙarin ganin an dawo ko a ci gaba da girmama da mutunta al'adun da muna da shi.
A yau muna tare da daliba wanda tana sanin makaman aiki, Hawwa'u Dankala, wanda da ita ne zai mu walwale jelen da tabawa a cikin shirin namu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Hawwa'u, kamar yadda mun yi magana akan wato an gudanar da Christmas, an gama Christmas, ko ana ci gaba da bukunkuna. To amma gashi yanzu ana ƙoƙarin shiga sabon shekara na shekara na 2023.
Da uku.
Haka ne? Bari mu ji ta ɓangaren ki, ya kika ganin iri wato dogon zango da aka yi tun daga farkon shekara har zuwa yanzu, da gashi muna fuskantar shekara na 2023, sannan menene burinka da an shiga wannan shekara na 2023?
To, yadda aka gudanar da shekarar nan, shekara 2023, an samu matsaloli yanayin ɓangaren tsaro, an samu ƙalubale daban-daban gaskiya. Ina fatan idan shekara ya zagayo a samu zaman lafiya, kwanciyar hankali a wannan ƙasa gaba ɗaya. Sannan kuma mutane su zamana cewa suna kiyaye abin da ba shi ba ne. A samu haɗin kai a ƙasa da zaman lafiya gaba ɗaya.
To lalle wannan tabbas wannan abu ne mai kyau. To amma Asita, ai ka yi haƙuri na kira sunan Asita, Hawwa'u Dankala, ta ɓangare na abun da zan duba shine tun daga a irin wannan lokacin da muka zo na mun tattauna, akwai wanda sun kira waya a cikin shirin da muna yi na Najeriya Daya Harshe Dambam na ƙarshe na shekara na 2021 kafin mu shiga shekara na 2022. Da yawa daga ciki akwai wanda sun ce watakila zai mu gan wannan da shekara ta 2022 ko watakila ba zai mu iya gani ba. Har yanzu kwanakin da ya rage akwai wanda wani ba zai gan shekara na 2023 ba. A irin halin nan mutane da dama wani ya saki ya yi birkitete, ya shirya ma wato shekara na 2023 a kan wato mugun hali wanda zai aikata abubuwan da bai kamata ba, amma bai sani ba zai kai ko ba zai kai ba, ko ba haka ba, Muhammadu? A irin wannan lokacin mutane da dama da aka yi, idan aka ce wanda ka sani sun gan farkon shekara na 2022 wannan wanda bai su kawo yanzu ba, ba zai ka iya ƙirga mutane da sun koma ga Allah ba.
Suna da yawa.
A daidai lokacin da zai a shiga shekara na 2023 wannan, akwai al'umma da dama da suna daji ba su san halin da suna ciki ba. Mutane ne 'yan uwansu sun kama su sun kai su wannan daji din, wanda sun raba su da iyayensu, sun raba su da 'yan uwansu. A daidai lokacin da ana ƙoƙarin shiga shekara na 2023, abun da ya kamata shine ka zauna ka zama alkalin kanka. A wannan shekara na 2022 wanda aka fara tun daga farko har zuwa yanzu, menene ka yi wanda ba ka yi taimaki kanka ba? Menene ka yi wanda ka cuce wani? Ka yi ma kanka balancing, ka duba ka ga menene ka yi abun kirki, wane ne abun da ka yi wanda ba na kirki ba. Saboda idan mu ne yau, ba mu ne gobe ba. Mutane da dama idan kin je kin zauna da su kuna tattaunawa, sai kin ji ana magana a wani ba shi da kuɗi, wani ba kaza, wani ba, babu ya yi yawa. Ya zai a yi ya zamanto cewa an ci gaba da haɗa kai a ƙasarmu Najeriya, wanda suna yi abubuwan da ba su da kyau su zamanto masu yin abun da suna kyau? Sannan ya zai a yi a ce duk wanda ya yi laifi a shekara ta 2022 ya iji laifin shi ya tuba ma Allah akan Allah ya yafe mishi wannan kurakuren da ya yi a shekara na 2022? Ya za a yi ka wanke zuciyarka ka zamanto wanda kana aikata abun da zai a yaba? Matasanmu da yanzu nan ana dumfara siyasa da zai a yi zabe a ƙasarmu Najeriya. Duk da cewa yanzu mutane sun fara Wayewa a daidai lokacin da yana gudanar da zabe. Amma a da idan aka ce maka zai a gudanar da zabe a ƙasar mu Najeriya, a iri wannan lokacin zai ki gan yadda mutane suna ƙoƙarin guduwa, su gudu su je wurin da suna ganin sun fi zama majority, saboda tsoron gudun me zai faru. Amma a yanzu mun saba wato gane cewa rashin zaman lafiya a daidai lokacin da ana gudanar da zabe, wallahi tallahi bai zai taba haifar da yaro mai ido ba. Ko kun ki ko kun so, wanda Allah ya nufa zai zamanto shugaba, Allah ya riga ya rubuta shi. Duk abun da ka so ba ka isa ka hana yin Allah ba. To me naka da kai da dan uwanka ko kabilunku daban-daban? Saboda ni Hausawa ne, kai Igbo ne, saboda ni Igbo ne, kai Hausawa ne, saboda ni Bayarabe ne, kai Kataf ne, kai wani Jaba ne, kun ba wani siyasa. Bayan yan siyasa nan kansu ɗaya ne. Ya zai a yi mu yi amfani da wannan sabon shekara da zai mu yi zaɓe na shekara na 2023, mu tabbatar da cewa an yi wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali, ba tare da wani ya zagi makocin shi ba, ba tare da wani ya ji baya so kabila ba. Duk ko ka ki ko ka so, idan aka ji daɗi duka mu za mu ji daɗi, idan an sha wahala kowa zai sha wahala. Idan aka ce wai kai ka tada rigima a wurin da kake majority, to ka sani cewa rigiman da ka tayar kai ne zai dawo kanka, ba zai taba haifar da yaro mai ido ba. Idan kana tunani ni kabila kaza ne, muna da yawa a inda muke, to ka sani cewa akwai da dama daga cikin kabilanka da suna na minority a wani wurare. Wannan shekara na 2023 da zai mu shiga, muna roko Allah ka sa mu shige shi lami lafiya ba tare da tashi hankali ba. Kuma wannan zabubuka da muna fuskanta, Allah ka sa a yi shi cikin lami lafiya ba tare da wani ya gaya ma wani magana. Bari ji ta ɓangaren ka. Me zai ka faɗa wa masu kallo da saurare, musamman wurin haɗin kai da zaman lafiya? Saboda kamar yadda ka faɗa, shiri wannan na farko yana jawo hankalin mutane akan zaman lafiya.
Zaman lafiya.
Na biyu, haɗin kai. Na uku, muhimmancin al'ada. Kai banda na ma muna taba al'amura yau da kullum. Bari mu ji ta ɓangaren ka.
Bari in taɓo ɓangaren bangan siyasa da matasa ke yi. Yawancin abubuwa da ake yi matasa ne. Idan har an ce al'umma ta gyaru, za ka ga mafi yawanci matasa ne a ciki. In ma ta gurɓace, yawanci matasa ne. Saboda haka matasa suna taka muhimmiyar rawa a cikin al'umma gaba ɗaya. To shi yasa aka fi so a mai da hankali wajen inganta tarbiyyar matasa. Ya zamana cewa matasa su ba sa irin yawace-yawace, kowa ya mai da hankali ya dinga sana'a, makaranta da dai sauransu. Duk da dai cewa yanzu akwai ilimin, ba wai babu ba. Rashin amfani da shi ne yake kawo haka, da kuma wasu daga cikin iyaye da ba sa taimakawa wajen nuna ma yaransu inda ya kamata ya bi. Saboda wani bai san laifin yaran shi.
Yaron shi.
Yawanci za ka ga su 'yan siyasa nan kansu a haɗe ne, kuma ba za ka taɓa ganin yaransu suna wannan abubuwan ba, sai yaran talakawa. To me yasa kai ba za ka kwaɓi ɗanka ba kar ya shiga bangar siyasa nan da ake yi? Ai laifin iyaye ne, wasu daga cikin iyaye, tunda ba za su dinga gaya ma yaransu ba. Ɗan abin da bai taka kara ya karya ba shi ake ba ma yaran su yi ta hauka a cikin layi har ya kai ga ma suna nema su ɗau ran wani daga cikin mutane. To me zai sa kai ba za ka yi hankali ba? Ka duba cewa yaran 'yan siyasa nan ba wai suna yin irin haukan da kuke yi ba ne. To kai ma tunda ba babanka ba ne ɗan takarar nan, sai ka mai da hankalinka.
Hawa, bari mu doka mutum ɗaya zuwa biyu don mu ba su dama su ma su dan faɗi albarkacin bakin su. A gurguje a nan akwai 08145687335 sai 5 a ƙarshe. Sai ɓangare nan akwai 09065143699. Sannan kuma wajen Kaduna, bari dai mu kyala wajen Kaduna din ko saboda babu lokaci. Halo. A'a, Allah sarki, wannan ya yi flash ne. Halo. Halo.
Hello.
Halo, muna jin ka.
Kana Kuna wanda yake ni sunana Aliyu Ishaku daga Yobe, Potiskum, Yobe State.
Malam Aliyu, barka da shigowa cikin wannan shirin. A gurguje, bari mu ji ta ɓangaren ka, ya ya kamata a shiga wannan sabon shekara ne, shekara na 2023?
Alhamdulillah, kamar yadda 'yar uwata ta yi magana akan matasa, ni ma haka zan jawo hankali akan matasa game da harkar sha'anin siyasa. Domin duk abin da matashi zai yi a wannan lokacin, to yana da kyau iyaye su zo su sa mar ido a kai kuma su ba shi shawara na gari yadda za a shiga a yi zaɓe a fito lami lafiya, babu zage-zage, babu wani cin fuskan wani. Sannan kuma su waɗannan shugabanni da za mu zaɓa iyayenmu ne, kuma su ne shugabanninmu. Yana da kyau idan baka ra'ayin mutum kar ka zage shi, kai dai ka yi abin da yake ranka, ka zaɓe shi ka bar wajen. Domin zagin wani kamar ka zagi baban wani, kamar ka zagi naka. Duk mutum da ke da farin gemu kowane ne, yana da kyau ka mutunta shi kuma ka ba shi darajar shi, da shi ɗan adam ne kamar kai. To iya abin da zan iya faɗa kenan.
To mun gode, a gaida mana da mutanen Potiskum. Halo. Wa alaikum salam, kai ne na kusa da na ƙarshe.
To, barka da wannan lokaci, na ji maudu'i, Allah saka da alkhairi.
To mun gode, wane ne sunanka?
Kai matsalar ka ya kamata ka koyi Hausa fa.
Musaddiq, ka fita a ido na fa.
Na gaya ma, kana magana da Aminu Makeri, layin Mashi Rigasa.
Oh, Aminu ne, na ɗauka muku Sadiq ne. To Aminu, muna tare da kai, a gurguje.
To, abin da matasa ya kamata a wannan shekara, 'yan shekara da ya zo, gaskiyar lamari abubuwa ne guda biyu a gurguje. Kaga dai yanzu ga zaɓe ya zo, matasa su bi a hankali, kada a ruɗe su da harkar siyasa su je su dinga abin da ba shi ya kamata ba. Sannan iyaye su sa ido akan 'ya'yansu, shige da ficensu akan wannan lokaci. Sannan kuma mu zauna mu yi addu'a wannan ƙasar tamu, Allah ya zaunar da mu lafiya wannan shekara da za mu shiga. Wannan fitintunu da suke damun mu, Allah kawo mana ƙarshen su, kuma Allah zaɓa mana shugabanni na gari. Saboda haka na baka lokaci ka je ka koyi Hausa.
To na gode, na gode, na gode Alunu. Bari mu ɗauka na ƙarshe. Ka ji kamar na ji Hausawa din, wai shi zai cika baki. Halo! To.
To wannan ya sauka.
Ya yi makin shi, network ne. Halo!
Barka da wannan lokaci.
To barka ka dai, kai ne na ƙarshe.
To na ji, kuma na ji kana kiran sunana a wani wurin da ba a yi.
Na ji ai murya ka iri shi ne.
Ni ne zan fita a idon ka ba, kai ne za ka fita a ido na.
To a gurguje Muku Sadiq.
To sunana Musaddiq ma, to kamar yadda ka faɗa. Kuma na ji maudu'in ku, Allah saka masa da alheri da bakin ka gaba ɗaya. A maganar gaskiya dai, yadda ya kamata a ce mun shiga 2023, dan wannan za mu iya cewa kamar shekara ce mai sarƙaƙiya, dan lokaci ne na zaɓe. To kuma dai fata kamar dama ce da aka ba kowane ɗan ƙasa mu shiga shekarar nan cikin salama, mu yi zaɓe ba da gaba ba. Idan akwai abin da Bahaushe ke cewa akwai rayuwa bayan zaɓen nan fa.
Farash.
Kar mu zo muna ta kashe kanmu ko kuma muna ta zage-zage da sauransu, mu ci mutuncin junanmu, an zo an gama zaɓen kuma mu zo muna ta tunanin yadda za mu shirya kanmu. To a yi zaɓe ba da gaba ba, in kai Inyamuri ne kana da 'yancin ka, in kuma Bahaushe ne, duka da yadda ka san kake da a cikin ƙasar nan kana da 'yancin ka.
In kai ma Muku Sadiq ne kana da 'yancin ka, farash, haka ne.
Da ni kake ko?
A'a, ba da kai ba. Mun gode Muku Sadiq, sai na zo.
Ka tashi lafiya.
Ma, na gode. Akwai wata ana ce mata Maimuna sunanta, mai ɗinkin hula daga unguwan Shanu, yayar Chakwekwe kenan, kuma da maman Chakwekwe. Ta ce in ce maka gaskiya tana son ka, kuma duk da ita tana jin tsoron a haska ta a TV, amma wata ran zai ta zo shirin Najeriya Daya Harshe Dambam, kuma da fatan zai ki koma lafiya. Abin da kenan, Maimuna kenan.
Ina godiya.
To sai ga akwai saƙonni dai barkatai, akwai Awal Mai Manufa, wannan injiniya Anas duka dai da kuma injiniya Umar duka, duk muna muku fata alkhairi. Masu iya magana sun ce laifin daɗi karewa. Masu kiran waya muna ba ku haƙuri, lokaci ba zai ba mu dama mu ɗauki wayoyinku ba. Amma a madadin rankataka shugaban wannan kafa na DITV da Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin gida din tun daga sama har kasa, a madadin ita bakuwa namu na yau Hawawu Dan Kalla, a madadin ku da kuna kasancewa da mu a kowane lokaci, muna cewa ku ci gaba da kasancewa da DITV da Alheri Radio, sannan kuma ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Dambam, da fatan za a shiga sabon shekara lafiya. Muna bye bye.
Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya. Kowa ya fito.
Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu.